Haka babu wani mai kira zuwa ga Allah wai shi kai kaɗai gayya, babu shi. Babu shi. Idan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nemi waɗanda za su taimaka masa, waye isa ya ce shi kaɗai ya isa? Ya ce ko da ɗan uwana ko ba shi, ni kaɗai na isa in yi da'awa. Shi a yau ka duba ka ga yadda wannan kafofin sada wannan watsa zumunta na zamani ɗin nan ya kawo mana wato tarnaki a cikin harkar da'awa. Kowa ya ɗan samu ɗan littafin sa mai jan takarda ko baƙar takarda, ya ɗan karanta mas'ala ɗaya biyu, sai ya zo ya dasa wa kansa kyamara. Shikenan kuma ya fito ya cika baki, ya yi kurari, ya yi barazana, ya yi ƙalubale, ya ce in an isa a fito. Ina aka taɓa yi wa ilimi irin wannan?
A duk lokacin da nake sauraron bijimin malami Dr. Muhammadu Sani Umar Musa, nakan manta kaina a duniyar ilimi, balma nakan manta menene ilimin. Kada ku ce na wuce gona da iri ko na yi magana ta san kai. Ina gaya muku gaskiya ne wacce na riska da zuciyata kuma na gani da idaniyata. Dr. Muhammadu Sani Umar Musa murabbi ne. Dr. Muhammadu Sani Umar Musa malami ne mai hikima. Dr. Muhammadu Sani Umar Musa alkali ne a cikinmu cikin abubuwan da muke saɓani masu yawa na ilimi. Ba ƙaramar ni'ima Allah ya mana ba da ya samu mana Dr. Sani da ire-irensa a cikin wannan al'ummar. Duk da irin jalalarsa da matsayinsa, zai wahala ka ji ya tsoma baki cikin abubuwa da dama da mutane suke tsoma baki, musamman a social media. Idan kuwa ka ji ya tsoma baki, to zai furici da hikima kuma zai kafa dalilai da hujja. Batuntunan da suka taso mana a kwanan nan na yin martani ga juna tsakanin malaman addini. Tun bayan wasu maganganu da aka ce Malam Abdulwahab Abdallah ya yi akan Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, sannan Dr. Idris ɗin shi ma ya masa martani, sannan Malam Kabiru Bashir ya tsoma baki. Daga nan gurin malamai suke ta bibiyar juna wajen yi wa juna martani, wasu kuma ke yin rubuce-rubuce, da waɗanda suka isa su yi martani, da waɗanda ma ba su isa ba, da waɗanda abin ya shafa, da waɗanda ma abin bai shafe su ba. Al-Imam Professor Dr. Muhammadu Sani Umar Musa ya lazamci shiru, ya ja bakinsa, bai ce komai ba. Amma da ƙarshe, yayin da yake gabatar da tafsiri, ya aika da wata nasiha ba tare da ya ambaci sunan wani ba, ko ya ayyana wani, ko ya faɗi sifar wani ba. Sai dai malam a dunkule ya aika da saƙo zuwa ga malaman addinin musulunci da ɗaliban ilimi akan su lazimci hanyar magabata na ƙwarai wajen yin da'awa, da'awar da take buƙatar hikima, take buƙatar sauƙaƙawa, tare da ba da wasu misalai waɗanda sun isa mai neman gaskiya ya karɓi gaskiya. Daga bisani malam ya tsokaci game da wannan fitina wacce take nema ta jefa ahlus sunna a cikin abin kunya. Wannan yawa wannan martani, wancan yawa wannan martani, amma kuma ba martani cikin wani abu da wannan malamin ya saba wa na aƙida ba, galibi martani ne da ya shafi cin mutuncin juna tare da keta alfarmar juna. Gano ne masu matuƙar muhimmanci Dr. Sani yayi. Dukkan wanda yake son ya fahimci me ya kamata a yi, sannan mecece mafita game da wannan matsalar, yana da matuƙar muhimmanci ya saurari wannan nasihar ta Dr. Muhammadu Sani Umar Musa. Yana da matuƙar muhimmanci in faro muku maganganunsa tun daga matashiyarsu, domin koya shimfiɗa mai kyau. Ya yi bayanai masu muhimmanci waɗanda su ne haƙiƙanin nasiha ɗin. Abin da ya biyo baya tsokaci ne game da abin da ya faru tare da jan hankali.
Da imaninsu da yardarsu da cewa abin da ake kira zuwa gare shi addinin Allah ne, kuma yana buƙatar waɗanda za su taimaka masa. Allah ba shi zai sauko da kansa ba ya zo ya taimake ku, amma yana tare da ku idan har za ku tsaya wajen ɗaukaka addininsa. Waɗanda suka maye gurbin annaba su ne malamai a kowane zamani. Al'ulama warasatul anbiya. Abinda annabawa suka bari shine ilimi da ake isar da shi ga mutane. Yadda annabawa suka yi kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala suka gamu da ƙalubale, to duk wani wanda zai ɗora ƙafarsa akan turbar annabawa sai ya gamu da wannan ƙalubale. Zai gamu da ƙalubale na cikin gida da na waje. Wani lokaci na cikin gidan ma ya fi tsanani akan wanda zai gani a waje. Saboda haka duk yadda Allah subhanahu wata'ala ya bashi hikima wajen isar da saƙon Allah da basira da ilimi. Basira ita ce hujja, isar da saƙon Allah da hujja da kuma kyakkyawan salo, wal mau'izatul hasana, da kyakkyawan salo, kyakkyawan uslubi wajen isar da saƙon yadda zai shiga zukata, yayi tasiri a cikin zukata. Duk yadda Allah ya kai shi ya bashi wannan, to yana buƙatar dai waɗanda za su taimaka masa. Saboda haka babu wani mai kira zuwa ga Allah wai shi kai kaɗai gayya, babu shi. Babu shi.
Idan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nemi waɗanda za su taimaka masa, waye isa ya ce shi kaɗai ya isa? Ya ce ko da ɗan uwana ko ba shi, ni kaɗai na isa in yi da'awa. Shiwa ashe kaga duk wani da'iya zuwa ga Allah subhanahu wataala yana buƙatar taimakon ɗan uwansa a cikin da'awarsa. Su haɗu wajen su ga cewa da'awar nan ta isa ga kunnuwan mutane, an karantar da mutane, an ilmantar da su. Babban abin da mutane suke buƙata shine ilimi. Ilimi kuma shine faɗar Allah da manzansa, da abin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da atba'ut tabi'in da suka rayu akai, al-qurun thalathatu al-mufaddala, abin da suka rayu akai, da abin da limaman shari'a suka bar mana na ilimi. Wannan shine karantarwa. Mutane suna buƙatar wannan. Mutane suna yin imani da Allah har zuci, amma idan ya zanto babu kyakkyawar karantarwa, to imanin nan zai zama ya lalace, ba zai amfani ba. Waɗanda kuma za su isar da wannan saƙo su ne malamai, su ne suka mai gurbin annabawan Allah. Suna buƙatar su taimaka wa junansu wajen wannan aiki. Ashe kaga kowane malami a ko'ina yake, a kowane zamani, yana buƙatar a ce akwai almajirai waɗanda za su taso su kewaye shi, waɗanda za su taimaka masa cikin da'awarsa ta fuskar ilimi da karantar abin da ya sani, da waɗanda za su taimaka ma da'awarsa ta fuskar dukiyar da Allah ya ba su, wajen su ga sun taimaka wannan da'awar ta yi nisa, sun kuma ba ta kariya da abin da Allah subhanahu wataala ya hore musu. Dukkan wani mai da'awa a kowane lokaci yana buƙatar wannan. Ashe kaga abin da ya dace akan wanda Allah subhanahu wataala ya ɗora shi akan wannan matsayi shine ya ƙoƙari ya samar da waɗannan alhawariyuna ɗin tare da shi, waɗanda suke na Allah za su zama rabbaniyun. Rabbani shine wanda yake ba wa mutane ilimi daga ƙasa-ƙasa har zuwa na sama. Man yurabbin nas bi sigari ilmi qabla kibari, kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake cewa, ba su ilimi daga ƙasa-ƙasa har zuwa sama, sai da za su san abin da za su kira wa mutane a kansa, don su tashi akan wannan tarbiyyar ta su karantar, su ma su ci gaba da karatu. Wa kuntum tu'allimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Suna koyar da mutane abin da suka sani na littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sannan kuma su ma suna ci gaba da ƙarawa kansu ilimi, ba su ji cewa sun ƙware sun ƙure ba. Babu ƙwarewa a ƙure. Na'am, za a iya samun ƙwarewa amma ba a ƙure ba. Babu magana ƙurewa. An tambayi Imam Ahmad, yau za ka daina neman ilimi? Ya ce har sai an kai shi kabarinsa, har sai ya shiga makabartarsa. Kuma za ka ga duk tarihin malamai haka suke, suna amfanuwa da junansu, suna amfanuwa da na sama da su da na ƙasa da su da sa'anninsu. Da wannan munasaba ne nake ƙara jan hankalin 'yan uwa addu'at masu da'awa zuwa ga Allah, da cewa mu ɗauki manhaji na annabawan Allah subhanahu wataala wajen isar da saƙon Allah. Mu zama kamar likitoci ko fiye da ma likitoci wajen tausayawa al'umma, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa mu zama arhamul khalqi lil khalq, mu fi kowa tausayawa halittar Allah. Likita duk yadda ka kai ga hauka da rashin mutunci, zai bi ka a hankali ya maka allura ya baka magani. Kana zagin shi yana maka allura dan ka samu lafiya. Ba zai daka ta taka kai ba, shi ma yayi ta zagin ka yana in ka ga likita yana yin wannan bai san aikinsa ba. Duk abin da mara lafiya zai gawa likita da bakar magana, ka kausar magana da cin zarafi, ba zai hana likita ya bashi magani cikin tausayi kuma. To haka malami ya kamata ya zama ko fiye da haka, saboda shi ɗabibul qulub ne, likitan zukata ne, ba likitan jikkuna ba ne. Ya zama mai tausaya wa mutane, ba wanda zai yi ƙoƙarin korar jama'a ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama in ya aiki waɗanda za su yi da'awa, me yake gaya musu? Cewa sai cewa su zama muyassiri na la munaffirin.
Ku zama muyassiri, masu sauƙaƙawa, ba masu korar mutane ba, ba masu bazama mutane ba, ba masu tunzura su ba. Yi kalmomi da zaka jawo hankalin wanda kake kira ya fahimce ka cikin ruwan sanyi, ba tare da tada jijiyar wuya ba. Ba da haka ake isar da da'awa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam akan zo cikin sahabbansa a shaƙe musu wuya, ga sahabbansa zaune, amma annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cewa a dake shi ba. In ma aka tashi za a yi wani abu sai ya hana. Wani ya zo ya fitsari a masallaci, annabi bai taɓa bari aka yi wa wannan taba aka yi masa kaca-kaca. To haka ya kamata du'at, masu kira zuwa ga Allah, malamai su yi wa na ƙasa da su tarbiyya irin wannan. Masu tasowa waɗanda za su maye gurbin malamansu, su ma su tsaya su yi karatu, su fahimci karatu yadda yake, sai da za su ba da shi cikin hikima. Kada mutum ya rubu don ya karanta shafi ɗaya, biyu, uku akan matsala ya zaci cewa iya nan ta ƙare. Sai ka gama shafi ɗaya, uku, kana zaton ka gama karance mas'alar, za ka iya karawa da kowa. Alhalin wani yana can ya rubuta shafi 300 zuwa 400 akan matsalar, baka san da su ba. Amma nan kana tada jijiyar wuya saboda ka karanto shafi uku ko wani ɗan ta'aliki, wani ya ɗan yi dajiya, ya ɗan faɗi magana sadara biyu, shikenan sai ka hau mimbari ka ce ka gama da hujjojinsu, kai kana da hujjar da ba wanda ya isa ya tunkare ka. Ba haka ilimi yake ba. Duk mutumin da kaga yana yi wa ilimi irin wannan hawan ƙawara, to ka sani bai ma san ina ilimi ya nufa ba, bai san ina ya dosa ba. Imamu Shafi'i yana cewa duk sanda ya ƙara ilimi ƙara gane jahilcin sa yake. Kullama zidtu ilmi zadani ilmi ilman bi jahli. Ina ƙara ilimi ina ƙara gane ashe ban sani ba. Kana ƙara ganin haibar ilimin da kwarjininsa. Muna buƙatar ɗaliban ilimi waɗanda suke tasowa su samu wannan shi'uri, shi zai sa su kai ga samun abin da suka sani, shi zai sa su samu abin da ya kamata su samu na ilimi ya amfane su. Amma a yau ka duba ka ga yadda wannan kafofin sada wannan watsa zumunta na zamani ɗin nan ya kawo mana wato tarnaƙi a cikin harkar da'awa. Kowa ya ɗan samu ɗan littafin sa mai jan takarda ko baƙar takarda, ya ɗan karanta mas'ala ɗaya biyu, sai ya zo ya dasa wa kansa kyamara. Shikenan kuma ya fito ya cika baki, ya yi kurari, ya yi barazana, ya yi ƙalubale, ya ce in an isa a fito. Ina aka taɓa yi wa ilimi irin wannan? Babu tawalu, babu ƙasƙantar da kai, babu ƙasƙantar da kai. Kuma wato mafi sharrin abin da yake faruwa a cikin waɗanda suke dangantuwa zuwa ga sunna, an maida saha ya ta zama fage ne kawai na mayar da martani akan juna. Maida maka martani, ka maida min martani, dawo in sake mayar maka, dawo ka sake mayar min. Kuma kowa yana kurarin cewa shi ne kan daidai, ɗan uwansa akan ɓata yake. Babu wani abu na ƙauna, na soyayya, na ‘yan uwantaka, na nasiha a ciki, wanda addini ai ba haka yake ba. Kana magana da ɗan uwanka amma babu wani abu da yake nuna masa na ƙauna, sai tsana, sai ƙiyayya, sai gaba. Kamar an haɗa mumini da kafiri. Ko kafiri ne ba a ce ai masa haka ba, bare ɗan uwanka musulmi, ɗan uwanka ahlus sunna a cikin musulmi, ɗan uwanka ɗalibin ilimi, amma ba tausayi, ba ganin girma, ba ganin girman juna. Ina za ka samu wannan cikin rayuwar malamai ko magabata? Babu wannan. Babu wanda zai ce ya kawo maka irin wannan. Na nesa ba na kusa ba, na kusa ba na nesa ba, irin su Sheikh Ibn Baz, irin su Sheikh Salih Al-Uthaymeen, irin su Sheikh Nasiruddin Al-Albani, irin waɗannan manya-manyan malamai namu Na sunna, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Wallahi ko su ka je ka karanta rayuwarsu, zaka ga tawalu, zaka gaskantar da kai, zaka ga girmama juna, ba a junansu ba, hatta ga waɗanda suke da saɓani da su, hatta ga wanda suke da saɓani da su. In ka ga yadda abin nan Sayyid Tantawi, wanda ya rasu, tsohon Sheikhul Azhar, in ka ga yadda suke zama da su Ibn Baz, ba za ka ce yana da wata dangantaka da wata aƙida ta ash'ariyanci ba ko ta aƙida ta biɗa. Za a yi taro, za a gayyato shi, kuma zai zo, kuma su zauna, a zauna da Ibn Baz a cikin girmamawa. Ibn Baz ya kira shi ya ce, ku dinga karanta mutane aƙida, akwai musu aƙida, akwai musu aƙida, cikin girmamawa. Malamanmu da suka ga wannan da idansu su suke gaya mana. Ba mu taɓa ji ya zara kan sakali da cin mutunci ga wani ɗaya daga cikin malamai waɗanda aka san su da wasu an ra'ayoyuka wanda suka saba na sunna. Abul Hasan Ali Annadawi, kowa ya san shi, ɗaya daga cikin malaman ƙasar Indiya wanda yana da tasiri matuƙa da gaske a cikin musulmin Indiya, kuma alkhairansa na rewa a cikin musulman Indiya. Ya taimaka, uba ne wanda ya bada tarbiyya. Yana da inda za ka sassaɓa da shi, amma duk da haka su Ibn Baz su suka sa aka gayyato shi. Yana cikin majalisi, al-majlis al-a'la na Jami'atul Islamiyya da aka kafa, da shi da su Abul A'la al-Maududi duk suna ciki, tare suke zama da su Sheikh Ibn Baz. Irin su Mahmud Sawaf, shugaba ne na Ikhwanul Muslimin a Iraq, amma yana daga cikin waɗanda ake zama a tattauna da su akan makomar musulmi har ya bar duniya. Mu taɓa jin inda wani ya zare kan sakalinsa yana ya ƙasa ba, saboda an saba da shi a wasu abubuwa. Sabani da aka yi da shi a wasu abubuwa zai hana a gaya wa mutane abin da yake gaskiya ba, amma wannan ba shi zai sa a ci mutuncinsa, a ci zarafinsa ba. Abul A'la al-Maududi an san irin ra'ayoyinsa akan wasu abubuwa, wasu ma har sun shafi manyan sahabbai. Amma duk da haka yana ɗaya daga cikin waɗanda ake zama da su a tattauna. To ko baka zauna da shi ba, ka tattauna da shi akan wasu abubuwa da kake ganin maslaha ce ga al'umma, bai dace ya zanto aikinka kawai shine cin zarafi ba, cin mutunci, kore alkhairin mutane gaba ɗaya, ka nuna babu wani alkhairi tare da su. Bai dace ba ko kaɗan. To bare kuma ɗan uwanka waɗanda kuka tarayya da shi a cikin sha'anin aƙida, ba ka da wani abu da za ka kama shi a cikin abin da ya shafi tauhidin rububiyya ko tauhidul uluhiyya ko tauhidul asma'i was sifat. Ba waɗannan su ne jigajigan tauhidi ba? Ba ka da wani abu da za ka kama shi a cikin su ka ce yana tawilin wasu sifofi ko yana raddin wasu sifofi ko wani abu. Haka nan a tauhidul ibada ba ka kama shi da komai a ciki ba, shi ne tauhidul uluhiyya din. Haka nan tajridul mutaba'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka ya zama abokin fada, abokin gaba, abokin fitina, abokin rigima, ka manta da alherinsa, kuma ka riƙa da'awar wanda ita ce hanyar magabata. Kira na ga ɗaliban ilimi waɗanda suke karatu a yanzu, ba a daina karatu har a mutu. Har kullum gazawar mu muke gani, muna hango wasu da suka yi mana fintin kau, su ma kuma haka suke hango wasu na sama da su. Muna ƙara jan hankalinsu akan su tsagaita da abubuwan da suke, su dawo su karantar da al'umma. Al'umma tana da kishi. Ka duba yadda bid'o'i suke ta cari a cikin al'umma.
Babu shakka waɗannan kalmomi ne da aka rubuta su da tawadar zinare, gwalagwalan nasihohi ne da ya kamata dukkan masu neman gaskiya su saurare su domin su fahimci abin da ya dace daga cikin malamai da kuma ɗaliban ilimi. Hakika idan malamanmu da sauran ɗaliban ilimi suka ɗauki wannan nasihar, to fa social media za ta zauna lafiya, za a huta daga jin maganganu marasa daɗi da malaman addinin musulunci suke gaya wa juna, kuma hakan yake ɓatawa awam rai. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mana gamdakatar ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.